أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Wanda suke buƙatar wani ƙarin bayani ko kuma abubuwan da muke yi wanda za su siya, sai su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da, ko su tura saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ya ke ‘yar uwa mai albarka, ya ke ‘yar uwa bahaushiya, ya ke ‘yar uwa wadda ba bahaushiya ba, ya ke ‘yar uwa budurwa, ya ke ‘yar uwa bazawara. A cikin wannan shiri da muka saba kawo muku ranar Juma'a na abin da ya shafi al'amura na yau da kullum da kuma abubuwan da suke zuwa suke dawowa. Ki natsu tsaf, ki tara hankalinki guri guda. Ki san cewa ita wannan rayuwa 'yar ƙalilan ce, kuma a wannan rayuwa aiki ake. Wato gona ce muka shigo muna noma, kuma duk cikinmu mun yi shuka, kuma burinmu shine mu samu amfanin gona mai albarka. Ki ɗauki wannan rayuwar kaɗan, kar ki ɗauki wannan rayuwar ki kamba mata, ta ruɗa ki, ta lalata miki ƙwaƙwalwa. Kina son aure? To ki tsaya ki natsu. Matakin farko, addu'a. Ki tsarkake niyya, ki roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya baki miji na gari. Kar ki biye ma ƙawaye, kar ki biye ma 'yan uwa, wasu ma kar ku biye ma iyayenku, don da yawa wasu iyayen su suke kai 'ya'ya cikin halin tsaka mai wuya wallahi. Ki roƙi ne, wato ki nemi taimakon Allah a cikin lamarinki, sai ki bawa Allah zaɓi. Allah ka zaɓa min miji na gari, mai addini, mai mutunci, wanda ya san mutuncin mutum, ya san mutuncin auren. Ki ta gaya ma Allah wannan, ki ta magiya. In kin sa goshinki a ƙasa, ki ta ma Allah magiya: Allah, ba dan ke ba, ba dan halinki ba, Allah ka taimake ni ka bani miji nagari mai tsoron ka Allah, wanda zai riƙe ni amana. Sai ki bar wa Allah. Wato kwaɗare da feleke da kisisina ba shi ake yayi yanzu ba, ruwa tsiwa da masifa ba shi ake yayi yanzu ba. Matsewa da ƙobarewa da iskanci ba shi ake yayi ba. Na sha gaya muku, duk wadda ta zama ta fitsararriya shedaniya, ba wani mutum mai mutunci da zai aure ta. Duk mutum mai mutunci wanda ya fito gidan mutunci, mai arziki, mai ilimi, ba zai auri feleke yar tsitsi tsakafa irinki, yar media, yar social media. Kin gama tsiraici a social media, kina nuna tsiraicinki, kina nuna ke kina da duwawu, ke kina nuna kina da nonuka, ki zo ki ta kwambare kwambare sai ka ce gursili. Sannu mai mazannai, kin fi kowa mazannai hips a duniya. Kin turo shi an gani, kin turo nonuka an gani. Sai me kuma? Wa kika burge? Dan iska irin ki kika burge. Kin zamanto kasiyatun ariyatun, wani mai mutunci ne zai aure ki? Sai irin ki lalatacce. Ki zama mai mutunci mace.
Mace an santa da muru'a da mutunci da suturta jiki. Kai ko namiji in ya suturta jikin shi, bai zazzago wando ba, ya sa manyan kaya ko dogayen kaya da hula da komai, mutuncin shi daban yake da wanda zai sa wando yana takawa. Bare ke ya mace, ke mai daraja, ke mai kunya, wanda aka siffanta ki da manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce kunya irin ta manzo Allah kamar budurwa, sanda aka san mace da sutur jiki. Kin biye ma 'yan nanaye, kin biye ma 'yan feleke, ke ma kin shigo idan ki ya waye, ki ta rawa ana turawa, ki ta gwatso ana turawa, shine kika burge. To kika burge, billahi allazi la ilaha illa, duk wanda kika ga kina sa hannu na burge, lalatacce ne irin ki, ko shi ma ba zai aure ki ba. Wanda kuke lalatar da shi, ki tura mishi ya tura miki, bai auren ki. Zuwa zai shi ba ya same islamiya. So nawa akai? Mu ne shaida nawa akai. Mutum zaka gan shi ga nan, gashi nan, ga kamar shi dan duniya na ƙarshe, amma zai zo ya rabo ya ce, malam, da Allah a samu mun ko ƴan mahaddaciya haka, wadda ko ba ta wadda ta sauka ko ba ta haddace ba. Yana son ya sami yaya na gari. Amma ke kin zo kina rawa, kina gwatso, kina matsa jiki, kina nuna ma duniya, wani mutunci zai aure ki? An daina yayin wannan yayi ake na addu'a. Addu'a ki bar wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.